بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Amma ba'd. Ina mai miƙa gaisuwa ta da sallama irin ta addinin Musulunci zuwa ga baki ɗayan masu sauraron mu a duk inda suke, a kusa ko a nesa, maza da mata. Ina daɗa miƙa gaisuwa ta zuwa gare ku. A yau shirinmu, yanda muka saba, musamman ma da muke magana akan abin da ya shafi mata. To a wannan watan za mu yi magana ne akan wani al'amari mai girman gaske, mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda rayuwar ɗan adam kacokan ba za ta tafi ba face sai da shi. Wanda ɗan adam gaba ɗayan rayuwarsa ba zai rabauta ba sai da shi. Wannan al'amari da yake da matuƙar muhimmanci da faɗi da girma, sai muka ɗauka cewar ya kamata mu yi magana a kanta, musamman halin da muke ciki a rayuwarmu ta yanzu. Wannan al'amari kuwa ita ce tarbiyya. Za mu yi magana a kan tarbiyya, za mu ɗauko ta daki-daki daga kan ma'anar tarbiyya, ginshiƙin tarbiyya, manufar tarbiyya, amfanin tarbiyya, ya ake samun tarbiyya, meye jigo ko ginshiƙin da za a fara kafawa a kan tarbiyya, su wa da wa ake buƙata su taimaka wajen ba da tarbiyya, ya za a yi mu yi maganin matsalolin da muke fama da shi na tarbiyya, ya za a yi mu inganta tarbiyyar 'ya'yanmu da mu karan kanmu, ya za a yi waɗanda aka samu akasi suka shiga dawa a dawo da su kan hanyar da ta dace, ya za a yi yaran da suke masu kuɓutacciyar ƙwaƙwalwa wanda ba komai a cikinta mu cusa musu tarbiyya kyakkyawa da aƙida ta gari wacce za su zama managarta a yau da gobe. To yau akan abin da za mu yi magana kenan. Amma kafin mu fara ko mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina mai gabatar da kaina, ni mai gabatar da wannan shiri, ni dai sunana Husaina Ammai Mai Zare. Ina daɗa miƙa sallamata da gaisuwa ta zuwa gare ku. Ina roƙon Allah da ya datar da mu akan duk abin da zan faɗa in faɗi daidai, abin da na yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya shiryar da mu akan tafarki madaidaici. Wannan ƙauli ko magana mai matuƙar muhimmanci da za mu yi magana, ina roƙon Allah ta kasance wacce za ta amfanar da mu a yau da gobe, wacce za ta kasance mana maslaha da za mu samu sauƙi ta wajen matsalolin da muke fama da shi na tarbiyya. To, da farin farawa, kalmar tarbiyya, shin ma me ake nufi da tarbiyya? Ina ma'anar tarbiyya? Gundarin kalmar tarbiyya dai daman yare ne na Arabiya, ba Hausawa suka are ta suka maida ita Hausa. Amma asalinta kalma ce ta Larabawa. Kafin mu tafi mu yi magana akan su Hausawa, matsayin tarbiyya da ma'anar tarbiyya, za mu fara yin bayanin tarbiyya. Wasu masana waɗanda suka goge a fannin tarbiyya, aka kira su da malaman tarbiyya, sun yi wa fassara tarbiyya kala daban-daban ta ɓangare daban-daban. To muna son mu ɗan tsinci ɗaya, biyu, uku ko huɗu haka, mu ɗan yi bayani akan su yanda suka fassara tarbiyya. Daga nan kuma sai mu ɗora akan al'adar Hausawa, su kuma ya suka fassara tarbiyya. Daga nan kuma sai mu ɗora addinin Musulunci, shi kuma ya ya fassara tarbiyya. To za mu fara kamar yadda na ce. Akwai wani malamin tarbiyya wanda shi yana fassara tarbiyya akan cewar duk wani abu, tarbiyya ana nufin duk wani abu wanda zai inganta jiki da ruhinsa, ya zama jiki ingantacce, kuɓutacce, lafiyayye, wanda zai iya kulawa da kansa da wani, shi ake kira da tarbiyya. Haka ya ce duk wani abu da zai zama ya cika ta wajen kyau, ya cika ta wajen kamala da haɗuwa, wanda ba a buƙatar naƙasu a cikinsa, ko gurɓacewa, shi ake kira da tarbiyya. Sai wani malamin kuma, shi kuma yana fassara ma'anar tarbiyya akan cewa tarbiyya wata hanya ce wacce take ba wa hankali kulawa da lura ta wajen gina shi akan tafarki da ya dace, hankali ingantacce. Haka tarbiyya ma'ana ce wacce take gina zuciya, zuciya ita ma ta zama zuciya ingantacciya, zuciya kuɓutacciya ta ƙarshe wacce babu wani abu da za a kwatanta da shi na wajen illa ko cutarwa ko gurɓacewa. Shi kuma wannan malami wanda ya fassara tarbiyya a gurinsa kenan. Sai malami na gaba, shi kuma yana fassara tarbiyya akan cewa tarbiyya kalma ce wacce ta tattara ta wajen kulawa da rainon ɗan adam, a bashi kulawa ta kamala da cika wanda zai sa ɗan adam ya zama ingantacce a duk wani abubuwansa da zai yi na aiki a aikace da hannunsa da gaɓoɓinsa, ya zama akwai kamala a ciki. Haka ta wajen jikinsa ya zama ya samu inganci a jikinsa da lafiyarsa da kuɓuta da aibu. Haka ya kasance aikin da zai yi keɓantacce ne ko wanda ya shafi jama'a ne, akwai kamala da inganci, babu naƙasu a cikinsa. Haka in sana'a ce zai yi, ya zama akwai amana da inganci, babu naƙasu a ciki. Duk wani abu dai da zai inganta lafiya da ƙwaƙwalwa da jiki na mutum, a gurin wannan malami da za ta raini tarbiyyar ɗan adam ko da za ta yi rainon ƙwaƙwalen ɗan adam da ruhinsa, shi a gurinsa shi ake nufi da tarbiyya. Sai shi kuma malami na gaba, wanda shi yanda ya fassara tasa tarbiyyar, shi abin da ya ce ake nufi da ita kanta kalmar tarbiyya ita ce kalma ce wacce take kiyaye lafiya ta jikin mutum da inganci, wacce take shiryar da shi akan hanya saiɗara madaidaiciya mai ƙarfi ta wajen hankalinsa da jikinsa, wacce zai kasance mai kaifin lura da tunani ta yanda zai dinga riskar abubuwa cikin hanzari da sauri, ta yanda zai kasance ya iya ba da wajibinsa inda aka nemi ya ba da wajibinsa, inda kuma ake buƙatar ya kiyaye, ya kiyaye. Wanda ita kalmar tarbiyya a gurin wannan malami ya ce lalura ce ta rayuwar ɗan adam, wacce ita ce za ta inganta shi, ta kuɓutar da shi, ta shiryar da shi akan tafarki madaidaici. Shi a nasa ɓangaren kenan yanda ya fassara tarbiyya. A ci gaban shirinmu, idan muka gangara su kuma kamar ta ɓangaren Turawa, musamman waɗanda suka raine mu 'yan mulkin mallaka, su a nasu mahallin suna fassara tarbiyya ko suna ɗaukan tarbiyya, ginshiƙinta da abin da su suka fi buƙata a tarbiyya ko ma'anar tarbiyya ita ce shine bayan an sami ginuwar ɗan adam ta lafiyarsa da jikinsa, sannan ya zama mai kishin kansa, mai kishin ƙasa, mai basirar ƙere-ƙere wanda zai ciyar da ƙasarsa gaba, wanda zai iya kare ƙasarsa, wanda zai iya mutuwa saboda ƙasarsa, saboda su a ɓangaren su addininsu shine kawai bautar ƙasarsu, tunda ba addinin gare su ba, ba su da wani abu da ya wuce bautar ƙasarsu. To su tarbiyya ita ce a gina yaro akan mai son ƙasa, mai kishin ƙasa, mai taimakon ƙasa, mai basira ta wajen ƙere-ƙere da ciyar da ƙasarsa gaba, mai son ya yi jihadi saboda ƙasarsa, zai iya mutuwa saboda ƙasarsa. Su a ɓangaren su yanda suka fassara tarbiyya kenan. So idan muka duba, kaga a nan muka duba su malaman farko da suka fassara mana tarbiyya, kowanne ya yi iya ƙoƙarinsa a fahimtarsa, ya fassara tarbiyya gwargwadon fahimtarsa. Haka idan muka zo su ɓangaren Turawan mulkin mallaka, yanda su ma suka fassara, su ma in ka duba tasu mahangar yanda suka fassara tarbiyya, su ma a nasu mahangar kaga sun fi ba da muhimmanci A samu ɗan adam kawai lafiyayye a jikinsa da zatinsa, ya zama mai cikakkiyar halittarsa ta wajen yadda zai iya tashi tsaye kamar yadda suke buƙata, ya kare ƙasarsa a kowane yanayi aka buƙaci hakan. A cikin ci gaban shirinmu na maƙasudin da ko hadaf da ake so na tarbiyya, akwai wani hadisi da Abi Huraira ne ya rawaito shi, inda yake cewa ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: min maulidin illa yuladu ala fitrati fa abwahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yushrikanihi. Abu Huraira yake cewa ya ji daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa kowane abun haihuwa ana haifarsa ne akan fitra, shine akan tafarki madaidaici, akan addinin Musulunci. Mahaifansa guda biyu su ne in ma su mai da shi Yahudu ko Nasara, ko kuma su mai da shi mushriki. To hadaf na tarbiyya, kaga tunda iyaye suke da tasiri, inda wannan hadisi yake nuna su suke canja yaro ƙwaƙwalwa daga wannan zuwa wannan, to shi yasa yana daga cikin hadaf na tarbiyya a cusa ma yaro tauhidi, a cusa wa yaro tsoron Allah, a cusa ma yaro ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan gidansa da sahabbansa, a tura wa yaro ƙudwatun hasana a cikin zukatansa, ya zama mai tausayi, mai son taimakon mabuƙata, mai son 'yan uwansa da danginsa da al'umma gabaki ɗaya, mai kiyaye duk wani abu da zai cutar da abin halitta da bakinsa ko da aikinsa, ya kasance mai son yin aiki nagari, mai umarni da aiki nagari, ya kasance mai kau da cutarwa ala ayyi halin kan mutum ko dabba. Duk wani abu da ya san zai cutar, ya zama mai kau da shi da hannunsa ko da bakinsa ko makamantan haka. Duk wannan yana daga cikin hadaf na tarbiyya. Yana daga cikin hadaf na tarbiyya tsarkake halaye, rayuwa kyakkyawa, wadatar zuci. Duk wannan yana daga cikin samar da farin ciki a tsakanin al'umma, yana daga cikin hadaf na tarbiyya. Duk ana buƙatar a ce tarbiyya ta yi wannan aiki, ta samar da wannan a zukatan ababen tarbiyya. Girmama da ɗaukaka daraja irin ta ɗan adam yana da cikin hadaf na tarbiyya da ake buƙata a samu a cikinta. So idan muka a taƙaicen taƙaicewa da wannan abubuwa da muka ɗan taƙaita muka kawo da ake buƙata na hadaf na tarbiyya ko abin da tarbiyya ake buƙata ta zo da shi, abubuwa ne wanda suka ƙunshi, suka mamaye komai da komai na rayuwar ɗan adam, wanda inda za a ce wannan hadaf ɗin da ake buƙatarsa a same shi a tarbiyya ta ɗan adam, to la shakka da rayuwarmu ta yi daɗi a ban ƙasa, wanda kuma ta ita ne za mu samu tsira a rayuwarmu ta duniya da ta lahiranmu. Daga cikin hadaf na tarbiyya wanda muka ɗan hararo a baya da za mu ƙara ɗorawa a kai shi ne, yana daga cikin hadaf na tarbiyya a ce ɗan adam ya yi rayuwa, rayuwar da zai kasance salimina alamina, shi ne wanda duk wani abu da zai kasance nagarta ta tabbata a cikinta a ban ƙasa, ta wajen tsantseni, ta wajen cin halal, kiyaye haram, duk yana daga cikin hadaf na tarbiyya da ake buƙata a ce an cusa ma yaro, ya zamanto in zai tafi nema halal ɗinsa zai nema, zai ji tsoron haram. Sannan hatta ilimi wannan zai tafi nemansa, zai tsarkake niyyarsa cewa zai yi domin Allah a neman ilimin nasa, ba algush a ciki, zai tsaya ya yi shi bil haƙƙi da gaskiya, zai yi shi da kyakkyawar zuciya wadda zai ce zan nemi ilimin nan don amfanin kaina a duniyata da lahirata, Amfanar da al'umma gabaki ɗaya. Duka yana daga cikin hadaf na tarbiyya. A cikin hadaf na tarbiyya da ake so a samu shi ne a yi rayuwa a gidan duniya da lahira, rayuwa ingantacciya, kuɓutacciya, wacce a gobe alƙiyama in an mana hisabi za mu karɓi littafinmu da hannun dama, makomarmu a ƙarshe za mu dace da aljanna. Duk yana daga cikin hadaf na tarbiyya. Za mu taƙaita a nan game da hadaf na tarbiyya don abin yana da faɗi, kuma maganar da muke so mu yi tarbiyya ce, kogi ce, sai dai mu taɓa gefe, ba za mu iya shiga tsakiya ba. Yanzu za mu ɗora a kan bayan ɗan wasu abubuwan nan da muka tattauna a baya, to shin ginshiƙin tarbiyya, ya za mu yi mu sami ginshiƙin tarbiyya, ko meye tubali da za a ɗora wanda shi ne farkon ginshiƙin tarbiyya? Ginshiƙin tarbiyya dai shi ne za a ce ana buƙatar uwa da uba. Uwa da uba. Uwa da uba su ne ginshiƙin tarbiyya. To uwa da uba da aka ce su ne ginshiƙin tarbiyya, ya za a yi a samu managarta? Da farko kafin neman aure ake sa tushen ginshiƙin tarbiyya. Namiji za ka je neman aure ka zama kai kanka salihin bawa ne managarci. Sannan ka je ka nemo 'yar da ita ma ta dace ta zama managarciya. Ke ma za ki je za ki yi aure, wanda ya zo neman aurenki ki tabbatar managarci ne, ingantacce, wanda aka gamsu da tarbiyyarsa. Sannan in za a fara neman auren ana son a gina shi kamar yadda sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta shirya, ga yanda ake neman aure a Musulunci, ta ina za a fara, me da me ake so. Duk wani abu da ake tunanin zai kawo mana tasgaro ko zai gurɓata mana ɗariƙa ko yadda koyarwar Annabi ta zo ta shiryar a nemi aure, duk sai mun kiyaye. To la shakka idan muka ɗora daga wannan, to in Allah ya yarda daga nan an sa ɗan ba a wajen tarbiyya. Haka nan idan muka ci gaba da ta'arifi kan Hausawa yanda suka ɗauki tarbiyya, bayan mun yi magana, muna kan magana akan yanda suke ba sana'o'insu muhimmanci, haka zalika idan yaro ya taso a gidan malamai haka za a shajja'a shi ta ba da ilimi da muhimmanci akan ilimi, ta yanda za a dinga cusa masa kwaɗayin neman ilimi gurare daban-daban, majalisi daban-daban, yau da gobe ya je ya ɗauko, tun yana zuwa ya ɗauka har ma zai zamanto shi ma ana zuwa gurinsa a koya. Wannan duk yana cikin tarbiyya irin ta Bahaushe. Tarbiyya irin ta Bahaushe ta wajen tsayawa da kai da dogaro da kai da tafiyar da sana'a ko gadon gidanku da ka ɗauka, cusawa yaro ya tashi da sanin muhimmancin abin da ya gada a cikin gidansu, duk wannan tarbiyya ce ta Bahaushe. Bayan nan a taƙaicen taƙaitawa in muka tsaya a nan mun yi ɗan magana kaɗan akan tarbiyya yanda Bahaushe ya ɗauke ta da hanyoyin daga kaɗan daga ciki. To sai kuma mu matsa, shin tarbiyya a cikin addinin Musulunci, ita kuma Musulunci ya fassara mana tarbiyya? A Musulunci tarbiyya ita ce ba wa ɗan adam ko kulawa da ɗan adam ta wajen rainonsa ta yadda zai kasance tsarkakakke, mai tsarkin zuciya, mai kyawawan halaye da ɗabi'u nagartattu, hankalinsa lafiyayye, wanda za a sa masa son ƙaunar Allah da son yi masa biyayya da tsoron azabarsa da ƙaunar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙudircewa da saƙon da ya zo da shi da yadda da manzanni da yadda da ƙaddara kyakkyawa da mummuna da aiki nagartacce, aiki ingantacce, da yin ƙwazo, a cusawa yaro yin ƙwazo ta yadda zai tsaya da kansa. A Musulunci wannan yana ɗaya daga cikin malaman tarbiyya yadda suka yi ta'arifin tarbiyya a Musulunci. Don haka ta'arifin tarbiyya a Musulunci, babban ginshiƙin tarbiyya a Musulunci wanda ta fi kulawa da shi, ta fi ba wa muhimmanci, shi ne imani da Allah da manzansa da manzanninsa gaba ɗaya da littattafansa da ƙaddara da ranar lahira da yadda da hisabi, ta yadda za a cusa ma yaro kasancewarsa idan aka cusa masa tarbiyya cewa ya zama mai tsoron Allah, to la shakka Za a sami ingantacciyar tarbiyya a duk inda yaro yake, ya san duk abin da zai yi shi domin Allah ne, idan kuma bari zai yi, zai bar shi domin Allah ne. Da haka a nan malaman tarbiyya waɗanda suka fassara ta'arifin tarbiyya akan addinin Musulunci, yadda Musulunci ya fassara tarbiyya, wannan tana ita ma cikin yadda suka ba da tarbiyya, ta'arifin tarbiyya. Don haka ma'anar tarbiyya ita ce a cusa wa yaro sanin imani da Allah, a tsarkake shi ba tare da an masa kishiya ba, a bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, a sani shi yake yi, shi yake badawa, shi yake hanawa, a sani cewar in za ka nema yaro a cusa masa ya nema a gurin Allah, shi ne zai ba shi, ba mai yi sai shi. Ya sani cewar mai biyayya ga umarnin da Allah ya ce masa ya bi, a cusa yaro kan cewar hanin da Allah ya ce ya bari ya bari. Wannan yana cikin ta'arifi na tarbiyya, ko in ce jigo ko manufa ko abin da manufar tarbiyya ko kuma tarbiyya ita karan kanta a Musulunci abin da take nufi kenan. Idan muka duba kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi fasada fil ard. Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya inda yake cewa a Ƙur'ani mai girma, ka tsorurci ko ka nemi rabonka na lahira. Wato a nan duniya dai ake aikin lahira, ka nemi rabonka na lahira, haka kuma kada ka manta da rabonka na duniya. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kada ka tafiyar da fasadi a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana wannan, inda akwai hadisi na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya daɗa fassara mana wannan ayar. Kamar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara mana wannan aya inda yake cewa i'mal liduniyaka ka annaka ta'isha abadan wa i'mal la akhiratika ka annaka tamutu gadan. Ka yi aiki don duniyarka kamar cewar kai za ka rayu har abada, haka ka yi aiki don lahirarka kamar cewar za ka mutu gobe. Wannan duk yana cikin ta'arifin tarbiyya yadda wasu malaman tarbiyya suka fassara cewar wannan shine tarbiyya a addinin Musulunci. Manufar tarbiyya. Manufar tarbiyya. Manufar tarbiyya ita ce samar da mutum mai kyakkyawan halaye ababen yabo domin ya zama halifan Allah nagari, nagartacce a ban ƙasa, wanda kuma zai kasance an kuɓuta daga cutarwarsa, shi ma ya kuɓuta daga cutarwar ɗan uwansa. Wannan ɗaya daga cikin manufar tarbiyya. Manufar tarbiyya ta gaba ita ce sanin Allah, yanda ɗan adam ko jaririn da aka haifa zai san Allah, cewar Allah shi kaɗai ne, shi ne mahaliccinsa, shi ya ƙage shi, ya sawwara shi, ya fifita shi akan sauran halittu. Wannan yana shi ma ɗaya daga cikin manufofin tarbiyya. Manufofin tarbiyya yana daga wannan ma yana daga cikin manufofin tarbiyya cewar ɗan adam ya kasance a ban ƙasa mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani da mummunan aiki, wanda zai amfanar da kansa, ya amfanar da wani, ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa waninsa. Wannan ma duka yana daga cikin manufofin tarbiyya. Haka manufofin tarbiyya yana daga cikin cewar ɗorewa halittar ɗan adam a ban ƙasa, ingantacciyar halitta, kuɓutacciya, managarciya a ban ƙasa. Wannan ma duka yana daga cikin manufofin tarbiyya. Sai muhimmancin tarbiyya. Muhimmancin tarbiyya al'amari ne mai girman gaske wanda ba za ka iya ƙididdige muhimmancin tarbiyya ba.
Muhimmancin tarbiyya muhimmanci ne, al'amari mai girman gaske wanda ba za ka iya ƙididdige shi ba, kuma babu wani abu da za ka zo da shi ka ce za ka iya daidaita ta muhimmancin tarbiyya da shi. Saboda hatta neman ilimi, rayuwar ɗan adam kacokan ta ta'allaka ne da tarbiyya. Idan kuwa haka ne, tarbiyya ai aba ce mai matuƙar muhimmancin gaske. Saboda da tarbiyya ne za a samu zaman lafiya a ban ƙasa. Da tarbiyya ne za a samu kwanciyar hankali a kan ƙasa. Da tarbiyya ne za a samu ƙaruwar arziki a kan ƙasa. Da tarbiyya ne za a samu taimakekeniyar juna a kan ƙasa. Da tarbiyya ne, muhimmancin tarbiyya ne ɗan adam zai san wannan mahaifana ne, suna da haƙƙi a kaina, in kiyaye da haƙƙin. Da muhimmancin tarbiyya ne za mu san cewar akwai haƙƙin maƙotaka, akwai haƙƙin 'yan uwantaka, akwai haƙƙi na duk wani da Allah ya haɗa ka da shi kai mu'amala da shi. Hatta dabbobi da suke ban ƙasa da tsuntsaye da tsirrai, akwai haƙƙoƙi na musamman wanda Allah ya tanadar ko ya shiryar da cewar ga inda ake so kai rayuwa tare da waɗannan ababen halitta. To kaga idan muka kalli waɗannan janibin, to muhimmancin tarbiyya al'amari ne mai girman gaske, saboda ita ce za ta shiryar da mu mu san waɗannan ƙa'idodi. Hatta bautawa Allah, sai da tarbiyya za mu san ya za mu yi mu bauta masa. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu cewar bai halatta mutum ya bauta Allah ba face ya san hukuncin Allah a cikinsa. Don haka duk abin da za mu yi dole sai da ilimi. Ilimin ba zai zama mai amfani ba sai muna da tarbiyya. Saboda shi kansa neman ilimin yana da sharaɗai ta wajen yadda za a yi ka fita neman ilimin, ta wajen girmama malaminka da sauransu. A nan in muka duba, to ka tarbiyya muhimmancinta azimin ne, mai matuƙar muhimmancin gasken gaske wanda ba za mu iya kwatanta muhimmancinsa ba. Kuma wanda muhimmancin tarbiyya, ko mu ce ita kanta tarbiyya, lalura ce ta lalurar rayuwa, don ta zama tilas dole in dai ana son rayuwa ta inganta, ba za ta yiwu ba sai da tarbiyya. Duk ƙasar da ta kasance ba ta da tarbiyya, to kuwa ta shiga halin ni'yasu. Kamar yanzu halin da muka samu kanmu a cikin rayuwar da muke ciki, ba wani abu ne ya jefa mu a ciki ba sai riƙon sakainar kashi da rashin sanin muhimmancin tarbiyya da ba mu yi ba, da kowa ya zama kara zube, ba a damu da yi wa yara tarbiyya ba. Haka manyan ma mu kanmu ba ma saita kanmu ta wajen kiyayewa da tarbiyyar da Musulunci ya zo mana da ita, ta wajen riƙon amana, gaskiya, kiyaye alƙawari amma da makamantan wannan. Duk rashin ɗaukan tarbiyya da muhimmanci ne ya ja mana. To a taƙaicen taƙaicewa a nan mun gane cewar muhimmancin tarbiyya azimin ne, babba ne, wanda ba zai misaltu ba. Maƙasudin tarbiyya ko abin da ake so a samu a cikin tarbiyya. Abin da ake so a samu a cikin tarbiyya shine, abu na farko shine ana son ɗan adam da ya zo duniya ya zo cikin kuɓuta da kyakkyawar tsari wanda Allah ya halicce shi a matsayinsa ya faɗo duniya a musulmi. To ana son ya kasance a cikin abin da ake so a samu hadaf na tarbiyya shine kasance an sa shi akan fitira, shine hanya madaidaiciya ta bin Allah, wanda zai zamanto mai tsarkakakkiyar zuciya, wanda zai kasance ba tare da ya yi shirka ba, ba tare da ya haɗa Allah da wani ba, ba tare da ya kauce daga kan fitira wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala yake son ɗan adam ya kasance a tsarin ba. Wannan maƙasudi shine na tarbiyya, wato ɗan adam ana son ya zama mai tauhidi, mai kaɗaita Allah. Shi dai bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da mata, bai da ɗa, shine sarki buwaye gagara misali, shine ya kowa ya komai, shine ya ƙirƙira ba tare da ya ga wani a gurin wani ba, shine yake da ƙarfin iko akan kowa, shi yake badawa, shi yake hanawa, shi yake rayawa, shi yake kashewa. Mu sani cewar bayan rayuwa akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai rayuwar lahira, akwai hisabi. Abin duk da muka aikata a duniya za mu tarar da shi a lahira, akwai sakamako wanda za mu yi burin kowa a ce sakamakonsa na ƙarshe ya zama kyakkyawa. Wannan yana ɗaya daga cikin hadaf, ko mu ce abin da ake so a samu a cikin tarbiyya. A ci gaban shirinmu, Ma'anar tarbiyya a harshen Hausa. Ita kalmar tarbiyya a farin farawa mun ce daman kalma ce ta Larabawa wacce Hausawa suka are ta suka hausantar da ita ta zama kalmar Hausa. To a harshen Hausa su Hausawa suna nufin aka ce tarbiyya shine a bawa yaro wani abu da zai kasance zai kyautata masa ɗabi'unsa da halayensa da kiyayar da shi ko tafiyar da shi da ɗora shi akan hanya madaidaiciya wacce ta shafi al'ada gabaki ɗayanta, ko kuma hanya ce wacce ta shafi abubuwan da ya shafi al'adu na kasuwanci, na auratayya da makamantansu. Su a harshen Hausa duk wani abu dai da zai kai ma ga cewar an ɗora mutum akan hanya madaidaiciya ita suke nufi da kalmar tarbiyya. Tarbiyya a harshen Hausa. A ci gaban malaman tarbiyya a harshen Hausawa, yanda su Hausawa suke ɗaukan kalmar tarbiyya ko ma'anar tarbiyya shine suna daɗa ɗaukan tarbiyya kan cewar a al'adar Hausawa suna ba tarbiyya matuƙar muhimmanci, wacce sun yadda sun ɗauke ta sun fassara ta akan ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Inda suna nufin cewar tarbiyya ta farko abun nufi shine ta gina jikin mutum ko jikin yaro, ta koyar da shi yadda zai zama ya iya cuɗanya daga cikin gida tare da mahaifansa da 'yan uwansa da maƙwabtansa da al'ummar gari, har ya zuwa lokacin da zai fara zuwa makaranta, har ya zuwa lokacin da za ya fara mahaifinsa in manomi ne zai tafi da shi gona ya fara koyar da shi yadda zai iya riƙe fatanya da sauransu. Wannan yana cikin tarbiyya irin ta al'adar Hausawa wacce duka suna fassara ta da kan cewar tarbiyya. Haka in mahaifinsa masaƙi ne zai fara koyar da shi daga tashinsa tun kan isan kansa za a fara ɗan ɗora shi akan hanya, yau da gobe yana gani har ya horu akan ya ake saƙa. Haka in maƙeri ne shi ma tarbiyyar da za a ba shi kenan, zai tashi daga gadon gidansu ya zama maƙeri ya iya tarbiyya. In majemi ne, in marini ne, duk dai in mafarauci ne, duk irin waɗannan sana'o'i na Hausawa, in tela ne, maɗinki ne, in baduku ne, kowanne yakan tashi akan tarbiyyar gidansu wanda mahaifa yaro yana tashi kafin isan kansa za su yi ƙoƙari su ɗora shi akan wannan hanya ta yadda zai riƙe sana'ar gidansu, zai tashi yana da sana'a, za a koya masa yadda zai kiyaye girman na gaba da shi, da yadda zai mu'amala da na gaba da shi, da yadda zai kasance ya amfanar da kansa ya amfanar da wani. Duka wannan yana cikin ma'anar tarbiyya a harshen Hausawa. Idan muka daɗa kallo akan wasu malaman tarbiyyar a ƙasar Hausa yanda suka daɗa faɗaɗa ko suka daɗa ta'arifin tarbiyya a ɓangaren harshen Hausawa shine suka ce samar da ɗan adam mai kuɓutacciyar ƙwaƙwalwa ta barin aibu, mai kyawawan halaye da ɗabi'u, mai bin na gaba da shi tare da kyautata masa, mai biyayya ga addininsa da son Allah da manzonsa da kiyayewa da umarnin Allah da makamantan haka. Duk yana cikin tarbiyya irin ta Bahaushe. Tun da Musulunci ya zo, Bahaushe wasu ɗabi'un nasa daman da ya zo Musulunci ya tarar da shi yana da kyawawan ɗabi'u wanda ya dace da addinin Musulunci. Wanda tarbiyya tana ɗaya daga cikin ɗabi'u da al'ada da Musulunci ya tarar Bahaushe yana da shi, sai kuma ya dace da ɗabi'a da tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Tun kafin zuwan Musulunci daman Bahaushe yana da tarbiyya ta wajen amana da gaskiya, yana da tarbiyya da al'ada ta kiyaye harshensa, yana da al'ada ta tsayuwa da kansa, mai neman na kansa, kyautata wa baƙi, taimakon 'yan uwa da maƙwabta. Wannan duka al'ada ce ta Bahaushe wacce Musulunci da izo daman ya tarar da shi. Kawai abin da Musulunci ya yi ya daɗa ƙara masa ƙaimi, ta ba shi ƙwarin gwiwa, ta daɗa horar da shi wasu sababbin abubuwa akan abin da yake da shi na kyawawan ɗabi'u, aka ƙara masa wasu.
Wannan duk Musulunci da ya zo ya tarar da Bahaushe yana da wannan kyawawan ɗabi'u ta wajen tarbiyyarsa.